A ganka fefes kullum, amma ga yaron ka yana yawo kamar baban bola a gari.
Duk wani jaki da zai kirkiro da wata rigima a social media.
Ku manyan Arewa, ba kwa ganin abin da ake mana? Ba kwa ganin abin da yake faruwa?
Mummunan rikici ya barke tsakanin Murja da Dadilola. Kisan 'yan Maulidi, Babiyana ta yi kace-kace da sojoji. Labari da dumi ta shine a halin yanzu labaranmu guda biyu ne a yau ɗin nan. Na farko dai, mummunan rikici da ya barke a tsakanin Murja da Dadiola. Dadiola dai kowa ya san shi, ɗaya daga cikin fitattun 'yan TikTok ne wanda a yanzu tauraruwarsu take haskawa. Sai dai a kwanan nan sun samu matsala da Murja, inda Murja ta fito bainan nasi ta masa wankin babban bargo domin wasu abubuwan da yake aikatawa na ba daidai ba. Sai dai Murja ta kira shi da ɗan banza, ɗan daudu, sannan kuma ta masa wasu zagin ƙare dangi, wanda hakan ya fusata Dadilola. Duk da ya ce ba zai sake yin faɗa da kowa ba, ya fito domin mai da martani. Baya ga haka kuma, kisan 'yan Maulidi, Babiyana ranta ya ɓaci, ta fito bainan nasi ta yi kace-kace da sojoji da ma sauran shugabannin Najeriya domin da suka ɗauki rayuwar ɗan adam a matsayin kamar na kiyashi. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan za mu kawo muku yadda Murja suka fara faɗa da Dadilola, sannan kuma za mu kawo muku bidiyon yadda Babiyana ta yi kace-kace da sojoji da sauran shugabanni. Sai ku saurara, ga nan faifan bidiyon, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wannan halin naku da za a gan ku fes cikin sutura masu kyau, kuna nan cikin tsafta, kuna nan fes, babu ko alamar datti a jikinku. Kun iya gaye, ku cokar gaye, ku cokar wanka, amma kuma ga 'ya'yanku suna yawo babu riga, babu takalmi, wasan su ma babu wando, babu suturar sakawa. Gaskiya ku daina shi, wallahi ku daina shi. Ko tsari bai da shi, wallahi bai dace ba, kwata kwata bai da tsari. Ka haifa ɗan a cikinka, kai ka saya ma kanka sutura, a ganka fes kullum, amma ga yaron ka yana yawo kamar baban bola a gari. Ku ba kwa jin wani iri, abin baya muku wani iri a zuciyanku? Ku dinga barin yara cikin datti, kuna barin su cikin kazanta, ba ku damu da ya suke bina su, ya suka kwana, balle ya suka tashi. Ba ku damu da suturan da za su saka ba. Ga yaro yana yawo babu riga, jiki duk yayi dukun dukun, yayi baki, kana goge shi da kasan zaka ɗiba baki. Haba, kun kawo su da don ku halar da su ne? Haba, haba, gaskiya ba kwa ƙoƙari. Haba, haba, ku daina, gaskiya ku daina, bai yi ba.
Zan ba wa al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shawara. Duk wani jaki da zai kirkiro da wata rigima a social media, da wani ɗan akuya da ma ko menene za a kirkiro shi a social media, kada ku biye wa wannan abubuwan. Kun san me yasa? Na jiyo mana giredin story da komai a cikin TikTok. Akwai wa'anda ake ba su, billahi lazi huwar rahamanu, ake ba su naira 10,000 10,000, 15,000 5,000, 20,000, har 50,000, har 100,000 akan su ɗauke mana hankali akan fighting da muke akan rayuwarmu da nemo wa kanmu yanci, da kuma 'yan uwanmu musulmai da ake sakawa a cikin ukuba. Akwai wanda suka cige a cikin riga addini kuma wallahi ba musulmi ba ne ba, wallahi billahi lazi. Kar ku yadda a yaudare ku da rikici ko da wani abu. Ku tashi akan yancin mu da ranmu da lafiyar mu dan Allah. Mutuncin Manzo sallallahu alaihi wa sallama, kada ku bari rayukanmu, yancinmu, ko da a ce za mu kare, su ne a gabanmu. Ba mu da wannan lokacin yanzu. Biyansu ake yi su zo su tarkato rigima haka kawai, su je su janyo rigima domin a kawar da hankalinmu. Ba mu da hankali, mu ba za mu nutsu ba. Daga wannan season ɗin ya ƙare, sai wannan, sai wannan. An ƙi bari mu juyo da hankalinmu, an ƙi bari mu juyo da hankalinmu akan wannan abubuwan da ake yi mana arewacin Najeriya. Ana bawa wasu ƙananun kuɗi domin a ta irin wannan a manta. Kada ku yadda, ko za mu ƙare mu ci gaba da fighting akan yancin mu. Su kuma wa'ancan, wallahi azimu, muti suke yi da musulunci, suna janyo bala'i a cikin midiya domin hankali ya kauce daga kan abin da musulmai suke akan ransu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba musulmai ba ne, wallahi Allah. Sun mai da mu musulmai ba mu san inda yake mana ciwo ba, ba mu san inda kanmu yake ba. Har za a zo a dinka cewa za mu musulunta, mu ɗauki kuɗi ko wani abu a bayar domin mutum ya musulunta, har kuma a zo a yi mana wani irin abu daga baya, ana ba da kuɗi domin a kawo mana hankali da wasu rikici ko wani abu. Duk da dama shi Duk inda musulmi, an san musulmi cewa jinin ma'aiki ne, kuma ba a san mu da almundana ba. Kuma ko da a ce mun ɗauki kuɗi mun ba wa musulmai, mutum dan ya ce zai musulunta ko kuma wani abu akan kaza ko ba musulmi ba, mu dama jinin Annabi Muhammadu ne. An san mu da kyautata wa mutane ko da kuwa a ce ba musulmai ba ne. Kuma muna ƙaunar kowa da kowa a cikin Najeriya, ba mu nuna son kai ba, amma so so ne, ai so yafi. Kar mu sake, kowa muna tare da shi, kowa akwai addininsa, mu addinin mu Musulunci ne kuma muna ƙaunarsa. Wallahi bari in sanar da ku, ko ku ce za ku musulunta ko kar ku ce ba za ku musulunta ba, idan kuka nemi taimako, da izinin Allah in muna da shi za mu yi muku, za mu ba ku. Ba faɗuwa muka yi ba, ba sai an zo da irin wannan abun ba, tun da ai duk ana tare ana ci kumurɗa. Ka isa ka share cikin garin Kano ga baki ɗaya ka ce babu Kiristan? Ko kuma ka isa ka share wasu state ɗin arewa ka ce babu Kiristan? Ko kuma ka isa ka share wasu state da suke a kudancin Najeriya ka ce babu musulmi a cikinta? Baka isa ba. To kun ga baki ɗayanmu dole muna buƙatar cewa kowa ya zauna da kowa lafiya. Ubangiji Allah ya shirye ki shige mana gaba. Duba da yanayi a wannan halin da muka shigo na rayuwa. Amma an yi mana rashin adalci a ba da kuɗi domin a dinka janyo mu da rigima, a kautar da hankalinmu akan fighting ɗin da muke, amma babu komai, Allah yana kallon ku.
Wannan abu yana bani mamaki, yau da ɓacin rai na zo. Ku manyan arewa, ba kwa ganin abin da ake mana? Ba kwa ganin abin da yake faruwa? Kwana nai wallahi ina kuka, kwana nai ban yi bacci ba, jibi ido na yanda yayi jawo. Wannan zalunci da ƙahar da ake yi wa 'yan arewa da rashin mutunci, kuna ta soye mutane kamar kun samu gyaɗa da balangu. Fi sabilillah wa rasuli, yara ƙanana suna gaban Allah, sun je maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ku bar su ba, kun zo kuna kun jefa bom na farko, an yi muku shiru, ana tattare su ana alheri, kun ƙara zuwa kun ƙara babbake su, kun soye su. To sai ku tattara, tun da kun zama cannibals. Da kuka soye da ɗauka kwai kuka barbaɗa magi da gishiri kuka cinye. Mayu, inda a kudu ne mutum ɗaya aka kashe, na rantse da Allah ba su yin shiru. For example, take Mohbad's death for example. In su ne za su yi shiru? Ko dan saboda kun ga ana fitowa ana yi mana wa'azi ana cewa protest ba shi da kyau a musulunci. To na rantse da Allah ba za mu yi shiru kuna kashe mu ba. Ba za mu yi shiru ba. Ai mu muke zaɓar ku, mu muke ɗora ku a can. Wani ma ba shi da ko sisi, rigar shi duk dai fari, duk dai datti. Muka je muka zaɓe ka, muka ɗora ka saboda ka je ka yi representing ɗinmu. Me kuke yi in banda siyan flashy cars, kuna living lavish lifestyle? Mu kuma kun ban mu ana ta kashe mu. Ana ta kashe talaka. Duk abu in ya faru a Najeriya talaka ake kashewa. Saboda me? Saboda me? To na rantse da Allah za a fara yaƙi tsakanin talaka da 'yan siyasan Najeriya, billahi lazi huwar rahmanu, sai dai ku haɗe mu gabaki ɗaya ku kashe mu don mun daina yi muku shiru. Wannan iskancin ba da mu ba. Ku rinka kama mutane, innocent mutane, yara ƙanana, mace da goyonta kun babbake ta, yara 'yan ciki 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 ciki, duk kun kashe mutane ana yin shiru. Saboda munafunci yayi yawa a arewa, duk wanda zai fito ya yi magana sai a ɗan sunna mai kuɗi a ce ya shiru. To ku tabbatar sai dai ku tattara mu ga baki ɗayan arewa ku kashe, mun daina yi muku shiru. Wallahi idan muka waiwayo kanku muka dinga tsine muku albarka a cikin midiya nan, sai duk duniya ta shaida abin da yake faruwa a arewacin Najeriya. Allah ya isa ba mu yafe ba. Allah ya isa ba mu yafe ba. Allah ya isa ba mu yafe ba. Allah, duk wanda yake da hannu a kisan 'yan arewa, Allah ka ragargaza shi da zuri'ar shi gabaki ɗayansa, ka shafe su yadda ka shafe mutanen Annabi Lutu. Allah ka sauko musu da bala'i da masifar da ka sauke wa Fir'auna, ya Allah. Allah kai rugurugu da duk wanda yake da hannu a cikin kisan 'yan arewa da kake, Allah ya lalata shi. Allah ya ɗoro mai masifar da ko a lahira ba zai iya da ita ba. Allah Ubangiji ya ɗoro muku masifa, ciwon siga, hawan jini, ciwon sanyi, ciwon matse matsi, ciwon idanu, ciwon ƙwaƙwalwa, ciwon majina, ciwon ƙanjamau, ciwon duk wani abu da kansa. Allah ka ɗora musu ciwon da ba su taɓa gani ba da ya fi corona. Ya Allah, in iska azzalumai munafukai marasa mutunci.
A ce in ba rashin mutunci ba, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce su za ku rinƙa yi wa lugudan wuta, ku rinƙa jifo bam ta sama, sai ka ce kuna jefo ɗan wake? Eh.
Barka da dawowa. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari, amma kafin mu yi bankwana ga nan bitan muhimman kanun nasu. Mummunan rikici ya ɓarke tsakanin Murja da Dadilola, wanda kuka sani Dadilola dama ya kasance ɗaya daga cikin takadaru, sannan kuma Murja ma takadara, wanda hakan ya saka faɗan nasu ya bada armashi da citta oba. Bayan nan kuma kun ji cewa kisan 'yan maulidi, Babiyana bata ji daɗin hakan ba, wanda hakan ya jawo ta fito bainan nasu a TikTok ta yi wa shugabanni da kuma sauran 'yan Najeriya wankin babban bargo yadda ake barin irin wannan abubuwa na faruwa. To ma sauraro, a nan muka kawo ƙarshen ƙarshasheshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku huta lafiya.